Assalamu alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 35. Tun ranar da Kaltun ta haɗu da Abubakar take tunaninsa. Ba dare ba rana. Kullum sai ta tunaninsa. Haka ma ɓangaren Abubakar, tun ranar da ya haɗu da Kaltun ya kamu da santa. Saboda yawan tunaninta da yake yi ne ya saka ko aikin kirki baya iya yi. Kuma dama ba wani iya aikin dako yayi sosai ba, tunda ya taɓa yin accident ƙashin bayansa ya ɗan goce kaɗan. Shi yasa bini-bini yake ciwon wuya. Tun yana ƙarami suka yi accident da iyayensa, a lokacin bai fi shekara 2 a duniya ba. Duk sun rasu, shi kaɗai ya rage. Wani malamin almajirai ne ya tsince shi, ya raine shi har ya girma. Kasancewar malamin ba shi da halin da zai ɗauki ɗawainiyarsa ne yasa yake zuwa bara har ya girma ya samu aikin dako. Ana haka ne ya haɗu da Jummai. Jummai mai saida abinci ce, a cikin tasha take siyar da abinci. Tunda ta ƙyallara ido ta ga Abubakar, wanda aka fi sani da Malam Abu, ta ji ta kamu da son shi. A haka ta dinga ba Malam Abu abinci kyauta yana ci, har shi ma ya kamu da son ta ba tare da ɓata lokaci ba. Malam Abu ya je ya faɗa wa malaminsa. Bai hana shi aure ba, da taimakonsa aka yi komai irin nasu na talakawa aka gama. Aka ɗaura aurensa da Jummai. Suka samu gidan haya mai ɗaki ɗaya da banɗaki a waje. Tunda Malam Abubakar ya auri Jummai ya ce baya son ta ci gaba da saida abinci. Kasancewar Jummai na son Malam Habu sosai ne yasa bata Musa ba ta daina. Shi yake fita ya nema ya kawo musu. Sun yi kusan shekaru 3 tare, amma Allah bai ba Jummai haihuwa ba. Gashi Malam yana son haihuwa sosai. Zaune Kaltun take a ɗakinta. Yau ma dai kamar kullum aikin tunanin Abubakar take. Ko tunanin me ta yi? Sai na ga ta miƙe ta ɗauki key ɗin motarta da mayafinta ta fita. A falo ta haɗu da Baba Baɗo da ke koya wa Muhammad karatu. Ɗagowa suka yi suka kalle ta, kana Baba Baɗo ya ce, "Tanti, ina za ki?" Murmushi Kaltun ta saki kana ta ce, "Zan ɗan je kasuwa, amma ba zan jima ba zan dawo, me za a siyo muku?" Shiru suka yi suna tunani, can Muhammad ya ce, "Ni kan cakulet nake so." Kai kurun ta girgiza haɗe da cewa, "Duk cakulet da ke cikin gidan nan?" Tura baki gaba ya yi haɗe da buɗe baki ya ce, "Tanti Kaltun, na gaji da su, sabo nake so." "Ok, shikenan," cewar Kaltun. "Kai kuma fa?" Ta tambayi Baba Baɗo. "Ni duk abin da aka siyo min ina so," ya faɗa. Murmushi Kaltun ta saki don ta san haka zai ce, don shi ba shi da matsala. Magana ma bai dame shi sosai ba, don in an ga Baba Baɗo yana magana to da Kaltun ko Muhammad ne, don komawa ba sosai yake hira da ita ba. Salama ta yi musu kafin ta fita ta ce in Hajiya Laila ta sauko daga sama ta tambaya su ce ta ɗan je kasuwa, yanzu za ta dawo. Suka amsa da to, sannan ta fita don ta san tana bacci. Tana fita ta hau motar ta wuce tashar jirgin sama. Tana zuwa bayan ta yi fakin ta kashe motar ta fito ta nufi inda masu dakon suke zama. Ai kuwa tana zuwa ta gan shi. Bayan ta amsa gaisuwar da mutanen wajen suke mata ne ta kalli Abubakar kana ta ce, "Hamma Abubakar, lafiya ko na ga duk kayi wani iri ka rame, ko baka da lafiya ne?" Kafin Abubakar ya buɗe baki ya bata amsa, ɗaya daga cikin samarin da ke wajen ya buɗe baki ya ce, "Wallahi Hajiya, ya kamu da son wata kuma gashi yana da mata. Sannan kuma wanda ya kamu da soyayyar ta ɗin 'yar gidan masu kuɗi ce, shi yasa yake tsoron faɗa mata. Ko da ya faɗa mata ta amince za ta aure shi ma, ba shi da kuɗin da zai riƙe mata har guda biyu." Ya ƙara maganar. Malam Habu bai kula su ba, ya miƙe ya bar wajen. "Ok, na gode, bari na tafi." Kaltun ta faɗa haɗe da juya ta bi bayan Abubakar. Ƙwalla masa kira ta ya tsaya amma bai juyo ba. Ƙarasowa gabansa ta yi ta kalle sa kana ta ce, "Na san ni ce yarinyar da ka kamu da santa ko?" Da sauri Malam Abubakar ya ɗago ya kalli Kaltun haɗe da girgiza kai alamar ba ita ba ce. Guntun murmushi Kaltun ta saki kana ta ce, "Ka san me yasa na dawo nan?" Kai ya girgiza mata. "Saboda na faɗa maka ina son ka." Saurin zaro ido waje Abubakar ya yi haɗe da cewa, "Ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta ina mace kamar ki zai so mutum irina, almajiri mai dakon kayan mutane tala?" Bai ƙarasa ba sakamakon ɗora yatsarsa da ta yi saman leɓensa. Sai da ta tabbatar ya yi shiru tukun sannan ta cire yatsarta a saman leɓensa kana ta buɗe baki ta soma magana. "Kar ka ƙara faɗan haka. Dukan mu mutane ne, kuma da mai kuɗi da talaka duka matsayinsu ɗaya a wajen Allah. Don haka ba mu da bambanci. Duk matsayinmu ɗaya ne." Cikin sanyin murya Malam Abubakar ya buɗe baki ya ce, "Haka ne Hajiya, kin faɗi gaskiya. Duk da ban yi karatun boko ba, amma na addini kan alhamdulillah babu abin da ban sani ba." Murmushi Kaltun ta yi kana ta ce, "A lallai ka ce ina tare da babban malami." Ɗan dariya ya kafin ya ce, "Ina fa, har yanzu ɗalibi ne. Yanzu dai ba wannan ba, ka amince da soyayya ta kawai, kar mu cutar da zuciyoyinmu." Cikin sanyin murya malam ya kalli Kaltun kana ya ce, "Wallahi Hajiya, ko na karɓi soyayyar ki bani da kuɗin da zan aure ki na nema miki muhalli da ya dace da ke na ajiye ki. Don haka kawai mu haƙura da juna." Kati Kaltun ta fito a jakarta ta miƙa wa malam. Karɓa ya kana ta kalle sa ta ce, "Da namba ɗina da adres ɗin gidanmu duk yana ciki.
Na baka kwana 2 ka zauna ka yi tunani sosai, sai ka kira ni ka faɗa min abin da ka yanke, ko kuma ka zo gidanmu ka faɗa min. Ni na tafi. Tana kaiwa nan bata tsaya jiran mai zai ce ba, ta juya ta bar wajen. Da kallo ya bi bayanta da shi har ta ɓace masa. Sosai yake jin ta a cikin zuciyarsa, don nutsuwarta da ma komai nata burge sa yake. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa yake son ya mallake ta a matsayin mata. Sai da ya tabbatar ta ɓace masa tukun sannan ya saka katin cikin aljihu. Ya juya ya koma wajen abokan aikinsa. Sosai suka dinga tsokanarsa don sun fahimci Kaltun ce budurwar da yake so. Shi dai bai tanka musu ba. Kaltun kuwa tana barin wajen kasuwa ta je ta ɗan siyo abubuwa, chocolate da sauran abubuwan da yara za su so. Kana ta fito ta hau motarta ta koma gida. Bayan kwana 2, da misalin ƙarfe 9 na dare ta fito daga wanka, kenan ta ɗauko mai ta shafa. Tana ji wayarta ta fara ringing, tana dubawa ta ga baƙuwar namba. Har ba za ta ɗauka ba sai ta tuna wani abu ta ɗauka. Ɗagawa ta yi kafin ta yi sallama, malam ya riga ta. Amsa sallamarsa ta yi. Kana ya ce, "Abubakar ne, Hajiya." Murmushi ta saki kana ta buɗe baki da niyyar yin magana sai ta ji wayar ta katse. Ƙara kiransa ta yi, bugu ɗaya ya ɗauka. "Hajiya, ki yi haƙuri, kuɗin ba su da yawa. Dama fa 50 ce kawai a ciki." "Ba komai, kar ka damu, ina jin ka, ya ake ciki? Wani shawara ka yanke?" "Na amince Hajiya, amma ki bari na ɗan nemi kuɗi." "Kaga, dakata malam. Kai ka gama aikinka kawai, tunda kana so na, naka nemo sadaki kawai. In ka nemo ka mun magana, zan haɗa ka da iyayena ku yi magana. Daga nan sai ka tura magabatanka a yi maganar aure." Cikin sanyin murya ya amsa da to, haɗe da cewa, "To yanzu Hajiya, kamar nawa zan kawo sadakin?" "Ko 5,000 in ka samu ka kawo." Da to ya amsa, kana suka ɗan taɓa hira, ta yi masa sallama ta kashe kiran. Bayan kwana 10. Soyayya sosai Hajiya Kaltun take yi da Malam Abubakar, duk da har yanzu bai zo gida ba, don cewa ya shi tsoron zuwa gidansu yake, kada a ƙi karɓarsa a matsayin suruki. Yanzu ma dai wayan suke tana ta mita akan rashin zuwan nasa, ya ce insha Allah zai shigo jibi. Ta ce Allah ya kai mu, ya amsa da amin. Daga haka suka yi sallama ta kashe wayar. Ajiye wayar ta yi kana ta fito falo, don tun ɗazu take ɗan jin hayaniya. Tana fitowa falo ta ga mutum kwance akan kafet an lulluɓe shi da farin ƙyalle. Ƙyallen duk ya ɓaci da jini. Ga Hajiya Laila da wasu sojoji guda biyu a tsaye. Hajiya Laila kuma tana nan durƙushe a gaban gawan tana faman rusa kuka. Jiki ba ƙwari ta ƙarasa ta zauna kusa da gawan. Hannunta na rawa ta saka a saman ƙyallen ta buɗe. Take idanunta suka sauka akan fuskarsa da ya ɓaci da jini. Wani irin ihu ta kurma haɗe da fashewa da kuka. A nan ne suka ji labarin cewa a lokacin da Alhaji Ibrahim suka fita kama wasu 'yan Boko Haram da suka kawo yankin da ke kusa da su hari. Garin kashe su ne suka samu nasarar harbe shi a ido da kuma gefen ciki. Kafin su kai shi asibiti rai ya yi halinsa. Suka ɗauke shi kawai suka dawo da shi gida. A lokacin da suka shigo da gawan shi suma mama ta yi, sai da aka yayyafa mata ruwa sannan ta farfaɗo. Kasancewar Janar Ibrahim sanannen mutum ne yasa cikin ƙanƙanin lokaci mutuwarsa ya zaga ko'ina. Al'umma da yawa sun ji mutuwarsa don ba ƙaramin taimakon ƙasarsa yake yi ba. Tun kafin su Hajiya Laila su kira Hajji su sanar mata ta ji labari. Ba tare da ɓata lokaci ba ta saka aka nemo mata jirgin da zai kai ta garin Yawunde. Ta biya aka yi komai ta hau suka ɗau hanyar Yawunde. Kasancewar da yamma ne ya mutu, sannan kuma soja ne, sai sauran 'yan uwansa sojoji sun ƙaraso za a kai shi a binne shi, yasa sanda Hajji ta zo ta tarar da gawan shi. To sai ta yi kuka, daga nan ta yi masa addu'a. Haka ma ɓangaren mahaifiyarsa Nanne, ita ma ba ƙaramin kuka ta yi ba. Washe gari da safe duk sojojin da suke jira su ƙaraso an yi duk abubuwan da ake yi in soja ya mutu, Kano suka ɗauke shi suka kai shi gidansa na gaskiya. Bayan kwana 3, yau ne aka yi sadaka ukun Janar Ibrahim. Zaune take a ɗakin ta aka kira wayarta. Ganin namba ɗinsa ne yasa ta bari sai da kiran ya katse sannan ta kira shi da katinta. Ɗagawa ya haɗu da yin sallama. Amsawa Kaltun ta yi, kana Abubakar ya fara mata gaisuwa. "Kaltun na, ya haƙuri?" Cikin sanyin murya ta buɗe baki ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ji ƙansa ya masa rahama." Da amin Kaltun ta amsa. Sai ya sake cewa, "Na kira jiya baki ɗauka ba, sorry, bana cikin yanayin da zan yi waya ne shi yasa ban ɗauka ba." "Allah sarki, ba komai. Na zo washe garin ranar da aka yi rasuwar da ma ni aka je jana'iza." "Allah sarki, na gode sosai." Daga haka suka yi sallama ta katse kira. Bayan sadakar bakwai, washe gari ranar da aka yi sadakar bakwai, zaune su Hajiya Fatima da Hajiya Laila da Hajjo da Kaltun suke a babban falo. Kallon Kaltun Hajiya Fatima ta yi ta ce, "Dama Kaltun mun samu siriki, yaushe zai zo mu gaisa?" Hajiya Fatima ta faɗa. Baki Kaltun ta buɗe da niyyar ba Hajiya Fatima ansa sai ta ji wayar tana ringing. Kamar yadda ta saba in ya kira ta ba ta ɗagawa sai kiran ya katse take kiransa, yau ma haka ne. Don bata ɗaga ba sai da kiran ya katse sannan ta kira shi.
Ɗagawa ta yi bayan ya yi sallama ta amsa, ya ce masa yana ƙofar gidansu. Ta amsa da to, kana ta katse kiran. Kallon su Hajiya Fatima ta yi kana ta ce, Adda Fatu, gashi nan ya zo muku gaisuwa, yana ƙofar gida ya ce. Murmushi suka ɗan yi kana Hajjo ta ce, sai ki tashi ki je ki shigo da shi. Kai Kaltun ta gyaɗa kana ta miƙe. Kallon ta Hajiya Fatima ta yi kana ta ce, Kaltun, me yasa da ya kira ki baki ɗaga ba, kika bari sai da kiran ya katse kika kira shi? Bayan maza ne suke kiran mata, ba mata ne suke kiran maza ba. Adda Fatu, yana jira, in na dawo zan baki ansa. Shikenan, je ki shigo da shi. Kai ta gyaɗa kana ta juya ta bar falon. Jin kaɗan ta dawo, sallama ta yi ta shigo suka amsa. Shi ma sallama ya yi suka amsa. Kallonsa suka yi har ya ƙaraso ya zauna ƙasan kafet. Cikin ladabi ya gaishe su. Ba yabo ba fallasa suka amsa. Bayan sun gama gaisa ya yi musu gaisuwar rasuwa, sannan ya miƙe ya musu sallama ya bar falon. Miƙewa Kaltun ta yi ta bi bayansa. Bayan fitar su Hajiya Fatima ta kalli ƙanwarta Hajiya Laila da Hajjo kana ta ce, Hajjo, kun ga abin da Kaltun ta kawo mana? Hajjo ta buɗe baki ta ce, wallahi na gani. Ita kuma Kaltun duk cikin samarinta ta rasa wanda za ta zaɓa sai wannan, bari ta zo ta same ni. Kamar yadda ku ba ku auri talaka ba, ita ma ba za ta auri wannan ba. Hajiya Laila da tun ɗazu bata tanka ba ne ta buɗe baki ta ce, amma ni ban ga aibinsa ba. Kun sani ƙila in ya aure ta su yi kuɗin. Ke dama haka kike Laila. Yanzu kina nufin mu bar ta ta aure shi ta je ta sha wahala? To ba zai yiwu ba, cewar Hajiya Fatima. Kaltun kuwa bayan ta raka shi waje sun ɗan yi hira kaɗan sannan ta dawo. Bayan ta shigo falo ta nemi waje ta zauna ne. Ta ɗago da niyyar yin magana sai Hajiya Fatima ta riga ta faɗin, kar ki kuskura ki ɓata yawun baki. In dai magana za ki mana akan wannan ƙaramin mutum da ya zo nan, to ba za ki taɓa aurensa ba. Cikin kuka Kaltun ta buɗe baki ta ce, amma Adda Fatu, ina son shi fa. Ki yi ma gaggawar cire shi a zuciyarki don ba za ki taɓa aurensa ba. Hajiya Fatima ta sake faɗi, sai na aure shi. Hajjo, ai ke kina so ko? Ni ma ba zan bari ki auri wannan yaron ba Kaltun, saboda ba zan taɓa bari autana ta sha wahala ba. Haba Hajjo, har da ke? Insha Allah, Hajjo ta bata ansa. Fashewa da kuka Kaltun ta yi haɗe da miƙewa ta wuce ɗakinta. Suka bi ta da kallo. Da kallon tausayi Hajiya Laila ma ta bi bayan Kaltun da shi. Haɗe da kallon su Hajjo da Hajiya Fatima kana ta ce, da kun barta ta aure shi wallahi Hajjo. Ba tare da Hajjo ta yi magana ba ta miƙe ta shige ciki. Bayan kwana 2, ba yanda Kaltun ba ta yi da su Hajjo ba akan su amince da auren Malam, akan su amince ta auri Malam Abubakar, amma sun ƙi. Daga baya ma da suka ƙara jin labarin cewa Malam Abubakar na da mata ta biyu zai yi da ita, nan ne suka ƙara tsanar auren Kaltun da Abubakar. Hajiya Laila ma ba yanda bata yi da su Hajjo su amince Kaltun ta auri Malam Abubakar ba, amma suka ƙi. A ƙarshe ta ja bakinta ta yi shiru ta bawa Kaltun shawara ta haƙura da Malam Abubakar. Kaltun bata musa mata ba ta amince. Tun ranar da Kaltun ta amsa da to ta haƙura da Malam Abubakar, ta kwanta rashin lafiya. Ɗaukar ta suka yi suka ta asibiti, nan ne dakta yake shaida musu cewa akwai abin da take so ba a yi mata ba, don haka su gaggauta mata shi, in ba haka ba komai zai iya faruwa da ita. Suka amsa da to suka bar asibitin suka dawo gida. Tasa Kaltun suka yi a gaba suka fara mata tambayoyi. Kaltun, ke yanzu talaka ɗin kike so? Hajiya Fatima ta tambaye ta. Kai Kaltun ta gyaɗa alamar eh. Na farko ba shi da kuɗi, na biyu yana da mata, kuma aka kike cewa kina son shi? Sake gyaɗa kai Kaltun ta yi alamar eh. Baki Hajiya Fatima ta sake buɗewa da niyyar sake magana. Hajjo ta riga ta cewa, shikenan zan bar ki, ki aure shi, amma kafin nan ina da sharaɗi. Hajjo bata jira jin me Kaltun za ta ce ba ta ci gaba da cewa, sharaɗin shine in har kin auri wannan malam ba za ki sake tako ƙafarki cikin gidan nan ba, balle har ki samu mota ko jirgi ki hau ki kai mun ziyara a Chadi. In dai kin aure shi, ki zauna da mijinki a can, mun bar masa ke. Kin yarda? Abin mamaki su Hajiya Laila da Hajiya Fatima suna jiran su ji Kaltun ta ce bata yarda ba, sai suka ji ta ce na yarda. Ta faɗa haɗe da fashewa da kuka. Cikin mamaki da al'ajabi suka ɗago suka kalli Kaltun da ita ma su take kallo. Kana Hajiya Laila ta buɗe baki ta ce, Kaltun, kin san abin da kike faɗa kuwa? Yanzu kina nufin kin zaɓi zama da malam ɗin akan mu? A'a, kawai ina so ne na rayu da shi a matsayin mijina, Kaltun ta faɗa. Tana gama faɗa ta miƙe ta da gudu ta nufi ɗakinta. Tana zuwa ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Washe gari da safe bayan sun gama breakfast, Hajjo ta kalli Kaltun kana ta ce, tunda kin ce sai kin aure shi, ki yi mai waya ya zo ki ce ina neman sa. Kai kawai Kaltun ta gyaɗa, kana ta miƙe ta wuce ɗaki. Waya ta ɗauka ta kira Malam Abubakar ta faɗa masa ana neman sa a gidansu. Cikin farin ciki ya amsa da to, dan shi a tunaninsa ya ɗauka ‘'yan uwan Kaltun sun amince da shi. Washe gari ranar da Kaltun ta kira shi ya zo bayan la'asar haka. Kasancewar sanda ya zo ba kuɗi a wayarsa ne yasa bai kira Kaltun a waya ya faɗa mata ya zo ba. Security ɗin gidan ne yau magana ya ce a masa sallama da Kaltun. Ɗaya daga cikinsu ne ya je knocking ɗin ƙofar falon ya Hajiya Fatima da ke zaune a falo har yanzu bata tafi ba ne ta ce ya shigo.
Shigowa soja ya cikin ladabi ya kalli Hajiya Fatima kana ya ce, "Ana sallama da Madam Kaltun a waje." Waye yake sallama da ita? Wani mutum ne mai kama da malami haka. Hajiya Fatima jin haka ta gane Malam Abubakar ne. Dan guntun murmushi ta saki kana ta kalli security ɗin ta ce, "Je ka ce ya shigo." Kai ya gyaɗa kana ya juya ya bar falon. Ƙofar gida inda ya bar Malam Abubakar ya koma ya je ya ce masa an ce ya shigo. Kai ya gyaɗa haɗe da yi masa godiya kana ya shiga ciki. Da sallama ya shigo falon, Hajiya Fatima da ke hakince a saman kujera falon ta ansa. Ƙarasowa ya zauna ƙasan kafet. Cikin ladabi ya kalli Hajiya Fatima kana ya ce, "Ina wuni, Hajiya?" Ba tare da ta ansa gaisuwarsa ba ta ce, "Yauwa, dama dalilin da ya sa muka ce ka zo. Saboda ka zo ka ɗauki wannan budurwar taka ka tafi da ita ku je can ku yi rayuwarku. Kar ku kuskura ku sake ku bi ta wannan layin, balantana ku ce za ku kawo mana ziyara." Zaro ido waje malam ya yi kana ya buɗe baki ya ce, "Haba Hajiya, me ya zafi haka?" Kai malam, kar ka kuskura ka ƙara magana. Ba kai za ka faɗa mana abun da ya dace mu yi ba da wanda bai dace mu yi ba. In kana taƙama da karatun Alƙur'ani, mu ma mun yi karatun, don haka ka iya bakinka. Haba Adda Fatu, me ya haka? Kaltun da ke kwance a ɗakin ta ji hayaniya ƙasa-ƙasa, ta fito falon ta tarar da abin da haɗe da ƙarasowa tsakiyar falon ta kalli malam kana ta ce, "Malam, yaushe ka zo?" Cikin sanyin murya Malam Abubakar ya buɗe baki ya ce, "Ban jima da zuwa ba. Me yasa baka kira ni na shigo da kai ba?" "Ki yi haƙuri, ba kuɗi a wayana shi yasa ban kira ba." "Shikenan, bari na kira Hajjo. Dama ita take son ganin ka." Bata tsaya jiran amsarsa ba ta juya ta nufi sama. Hajiya Fatima kuwa baki ta taɓe kana ta ce, "Kai yanzu ko katin da zaka kira budurwa ma baka da shi? Allah ya kyauta to." Hajiya Fatima ta faɗa. Kaltun kuwa bata wani jima da hawa sama ba ta dawo tare da Hajjo. Zama ta yi a ƙasan kafet, Hajjo kuma ta zauna saman kujera. Kallon malam da ke gaishe ta ta yi haɗe da amsa gaisuwar nasa. Bayan ta gama amsa gaisuwar nasa ta fara magana kamar haka. "Dama ba don komai yasa nace ta kira mun kai ba. Haƙiƙa ban so auren ku ba. Haƙiƙa ban so auren ku ba. Amma ta nace ta ce ita lallai sai kai saboda ƙaunar da take maka. Ne yasa da muka ce ta haƙura da kai ta kwanta rashin lafiya. Zan aura mata kai, kuma in kun tafi kar ku kuskura ku zo nan. Ku je can ku yi rayuwarku. Ta fifita ka akan mu," Hajjo ta faɗa. Baki Malam Abubakar ya buɗe da niyyar yin magana, Hajjo ta ɗaga masa hannu ta ce, "Nawa kake da shi a nan?" "Ina da sefa 6, yanzu na ɗaukar wa wata mata kaya ta biya ni," ya faɗa. Taɓe baki Hajiya Fatima ta yi kana ta kalli Kaltun ta ce, "Ke kuma ɗan dako shine zaɓin ki, Kaltun." Ɗaga mata hannu Hajjo ta yi kana ta kalli Abubakar ta ce, "Je ka kira min mutum biyu da ke kula mana da gida a waje, ka ce su zo ana kiransu." Kai Malam Abubakar ya gyaɗa kana ya miƙe ya fita. Jim kaɗan ya dawo da security biyu. Waje Hajjo ta nuna musu ta ce su zauna, suka zauna kana ta kalli Malam Abubakar ta ce, "Kawo sadakin, kai ka yi wa Kaltun waliyi, kai kuma ka yi wa malam ɗin waliyi." Ta faɗa tana kallon security ɗin. "Ina da waliyi da an bari na sanar da shi," Malam ya faɗa. Malam ya faɗa, "Hajjo, a kira Hamma Baffa ya min waliyi mana." Ita ma Kaltun ta faɗa. "Ba zai miki ba, wannan ɗin dai shi zai miki tunda kin zaɓi malam akan ƴan uwanki," Hajjo ta faɗa. Hajjo ta faɗa, "Kai ba ta sadakin a ɗaura auren, ka ɗauki matarka ku tafi." Cikin sanyin jiki malam ya fito da kuɗin da ke aljihunsa ya miƙa a Kaltun. Hannu Kaltun ta saka ta karɓa. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura auren Malam Abubakar da Kaltun akan sadaki sefa 6. Bayan an gama ɗaura aure, Hajjo ta sallami securities ɗin suka tafi. Kana ta maida duban ta kai Kana ta duba duban ta kan Kaltun ta ce, "Tashi ki je ki tattara dukkan tarkacenki ki zo ku tafi. Dama mai dako ne, sai ki bashi ya ɗaukar miki kayan." Kallon Hajjo Kaltun ta yi kana ta ce, "Hajjo, ki bari sai gobe mana. Yanzu za ki kwashe kayanki malama, ki zo ki bi mijinki ku tafi." Jiki ba ƙwari ta miƙe ta nufi ɗaki. "Kai tashi ka bi ta, ka je ka taya ta kwashewa." Cikin mamaki malam ya ɗago ya kalli Hajjo. "Wai baka ji me nace ba ne ka tsaya kana kallo na?" "Na ji Hajiya," cewar malam. To tashi ka je ka taya ta haɗawa." Jiki ba ƙwari ya miƙe ya bi bayan Kaltun.